Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Aisha Ma'aza da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Alhamis, 2 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
To Sarfilu, ƙasashen Turkiyya da Iran sun kira taron yankin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da zumbar daƙile yaduwar yaƙin Isra'ila da Hamas. Hakanan kuma cikin makon nan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara Gabas ta Tsakiya, inda zai gana da shugabannin gwamnatin Isra'ila kan rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a Gaza. Sannan Rasha ta kai hare-haren matsugunai sama da 100 a yankunan Ukraine 10, inda mutane biyu suka mutu tare da jikkata wasu.
To Allah ya kyauta, kanin labaran kenan. Kwamitin sulhu na ƙungiyar tarayyar Afirka ya bayyana damuwa game da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar.
Kwamitin ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwarya su sallami shugaba Muhammad Bazoum da dukkan mutanen da ake tsare da su ba tare da gindaya kowane sharaɗi ba. Haka kuma ba su kariyar da ta dace abu ne da ya zama wajibi, in ji kwamitin.
Idan muka leƙa jihar Taraban Najeriya kuwa, wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun kashe shugaban garin Modibbo.
Sun zo ɗakinsa zai fita, sai suka harbe shi da bindiga, a nan suka kashe shi. Da suka kashe shi, sai suka ɗauki ‘'ya'yansa biyu da matarsa ɗaya, sai suka je suka bugi makwabcin da sanda, sai da suka kada shi kansa ya fashe.
Sai a biyo mu domin muna ɗauke da cikakken bayani. Daga nan Alheri Grace Abu za su shigo mana da shirin ta na Domin Iyali, wanda a yau zai ci gaba da duba batun ƙuncin tattalin arziki da iyalai ke fama da shi a wannan rayuwa. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga labaran duniya kamar yadda muka same su. Jiya Laraba ƙasashen Turkiyya da Iran sun kira taron yankin ƙasashen Gabas da Tsakiya da zimmar daƙile yaduwar yaƙin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gana da takwaran aikinsa na Iran Hussein Amir Abdollahian, kwana guda bayan da babban jami'in diflomasiyyar Iran din ya gana da shugabannin ƙungiyar Hamas a Qatar. Iran ta yi gargaɗi cewa ƙungiyoyin mayaka da ke samun goyon bayanta a yaƙin, wato a yankin, na iya kaiwa Isra'ila hari saboda yakar Hamas da take yi. Fidan ya ce Turkiyya na dagewa wajen ganin an tsagaita buɗe wuta, saboda a ta bakinsa hasashen yaduwar tashin hankalin ba wani abu ne mai wuya ba, muddin ba a samu mafita ta dindindin ba. Ba ma son bala'in da al'ummar Gaza ke fama da shi ya janyo yaƙi wanda zai shafi ƙasashen yankin, a cewar Fidan. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai garzaya Gabas ta Tsakiya a cikin makon nan, yayin da Isra'ila take zafafa hare-haren gayya kan ƙungiyar Hamas a Gaza. Sakatare Blinken zai yi balaguro zuwa Isra'ila da Jordan a ranar Juma'a, inda ake sa ran zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da sauran shugabannin gwamnatin Isra'ila domin samun bayanai a game da manufofinsu na soji, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller a wani taron manema labarai jiya Laraba. Miller ya kara da cewa Blinken zai tattauna da shugabannin Isra'ila akan buƙatar ɗaukar duk matakan da suka dace don takaita wato farma fararen hula. A Jordan, ma'aikatar harkokin wajen Amurkan ta ce sakataren zai jaddada manufofin da Amurka da Jordan suka yi muwafaka a kansu na ganin cewa an ƙara kayan tallafin jin kai masu ceto rayuka tare da tabbatar da ɗorewar samuwarsu ga fararen hula a Gaza. Rasha ta kai hare-hare kan matsugunai 118 a jiya Laraba, fiye da duk wani tsawon sa'o'i 24 da aka yi a baya a cikin shekarar da ta gabata, a cewar Ukraine. An kai hare-haren ne a yankuna 10, a cewar ma'aikatar harkokin cikin gidan Ukraine. An ce hare-haren cikin daren sun hallaka mutum biyu, ɗaya a yankin Kharkiv sannan kuma ɗayan a yankin Kherson, a bisa bayanan jami'an yankunan. Hare-haren da aka kai da rana sun hallaka wata mata mai shekaru 59 tare da jikkata wasu huɗu a birnin Nikopol da ke kudancin ƙasar, inda wani hari a Zaporizhia ya kashe wani mutum mai shekaru 52. Ukraine ta kuma ce Rasha ta kai farmaki wata matatar mai da ke birnin Kremenchuk, wanda har ya kai ga masu aikin kwana-kwana 100 sun shafe sa'o'i wajen ƙoƙarin kashe gobarar da ta biyo baya.
Ba a ba da rahoton ritsawa da wasu a harin ba. To, ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC.
To, ina jima kaɗan Aisha ta sake da labarai. Kafin nan, kwamitin sulhu na ƙungiyar tarayyar Afirka ya bayyana damuwa game da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar, inda har yanzu babu wani takamaiman jadawalin mayar da ƙasar kan tafarkin demokaradiyya. Saboda haka kwamitin ya yi ikirarin aikewa da wata tawaga domin tantance buƙatun hukumomin ƙasar ta Nijar akan magana tafiyar da harkokin riƙon ƙwarya da tsare-tsaren zaɓuka da haɗin gwiwar ƙungiyar CEDEAO ko ECOWAS. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sanarwar kwamitin sulhun na ƙungiyar AU ta biyo bayan taron da mambobin kwamitin suka gudanar a makon jiya domin nazarin halin da ake ciki a Nijar, bayan sarƙewar rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Kwamitin wanne ya jaddada matsayinsa na wanda bai lamunci a ɗare karagar mulki da ƙarfin bindiga ba, ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwaryar Nijar su gaggauta kiran taron rukunonin jama'ar ƙasar domin tsara yadda za a gudanar da al'amuran mulkin riƙon ƙwarya. Rashin fara tantauna batutuwan da suka jibanci tsare-tsaren zaɓuka wani abu ne da ke ɗaukar hankalin kwamitin sulhun na ƙungiyar AU. Batun tsara zaɓe abu ne da ke da matuƙar muhimmanci a halin da Nijar ke ciki a yau. Saboda haka kwamitin ya gargaɗi hukumomi da ƙungiyar CEDEAO su zauna kan teburin sulhu, matakin da masani akan sha'anin diflomasiya Mustapha Abdullahi ke ganinsa a matsayin wani rigakafin kaucewa ɓarkewar sabon rikici a wannan nafiya da ke fama da rikita-rikita.
Kwamitin sulhu na African Union ya yi ƙoƙari a shiga tsakani, abu ne wanda yake iya kawowa zaman lahiya. Don ka san ka yanzu a ce ECOWAS ta kawo ma Nijar hari ba abu ba ne mai alheri, don yaƙi an san yaushe yake fara amma ba a san yaushe za ya karewa ba.
Kwamitin sulhun ya buƙaci hukumar gudanarwar AU ta gaggauta naɗa manzon musamman mai kula da dambarwar siyasar Nijar, wanda kuma ya zama wajibi ya yi aikin haɗin gwiwa da ECOWAS. Sannan kwamitin ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwarya su sallami shugaba Muhammad Bazoum da dukkan mutanen da ake tsare da su ba tare da gindaya kowane sharaɗi ba. Haka kuma ba su kariyar da ta dace abu ne da ya zama wajibi, in ji kwamitin. Shawarwarin da masana ke ɗauka a matsayin wata damar da bai kamata ɓangarori su bari ta kurce musu ba.
Haraka in ta shahi sulhu, dole ne kowa sai ya kamata ya kawo nashi gudunmuwa, kowa ya samu ya ɗan ɓadda wani abu a samu tahiya ta ci gaba. Da masu mulki a ƙasar Niger da ECOWAS da African Union duka a gama ƙarfi domin a ciwo kan wannan matsala.
Ana sa ran nan gaba wata tawagar jami'an kwamitin za ta ziyarci Nijar domin tantance hanyoyin taimakawa mahukuntan riƙon ƙwarya neman hanyoyin da za su ba su damar tsare-tsaren mayar da Nijar ɗin kan tafarkin demokaradiyya, tare da tantance matakan inganta ayyukan jin ƙai sanadiyar lalacewar al'amura a wannan fanni a dalilin takunkuman da ƙasashen ECOWAS da UEMOA suka kakaba wannan ƙasa a washe garin kifar da shugaba Muhammad Bazoum. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Barma, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Aisha ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
An kashe mutane akalla 40 a jihar Yoben, Najeriya daga ranar Litinin zuwa Talata, bayan wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka buɗe wa al'ummar ƙauye wuta, sannan suka tada nakiya a harin wanda shine babba na farko a tsawon watanni 18 a wannan jiha ta arewa maso gabashin ƙasar, a cewar 'yan sanda jiya Laraba. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Yobe, Abdulkarim Dungus, ya ce da misalin ƙarfe 8:30 na dare aka kai wannan harin a ranar Litinin a ƙauyen Guro Kayaye a ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe. Ya ce 'yan bindigan sun buɗe wuta wa mutanen ƙauyen inda suka kashe akalla mutane 17, sannan kuma a ranar Talata suka tada wata nakiya da ta kashe akalla mutane 20 da ke dawowa daga jana'izar mutane da suka mutu a harin farko. Ƙungiyar mai da'awar kishin Islama ta daɗe tana kashewa da kuma garkuwa da mutane a ƙauyukan jihar Borno, Wani wuri da ya yi ƙaurin suna kan harkokin 'yan bindiga wanda ya kasance fagen dagar yaƙi da masu iƙirarin jihadi a Najeriya na tsawon shekaru 14. A ƙarshe, ministan sadarwar Isra'ila ya ce ana jiran sahalewar ministan tsaron ƙasar kan batun rufe ofishin Al Jazeera a ƙasar. Wannan batun yana gaban ministan tsaro. Bayan sahalewarsa wanda muke dako ya zuwa yanzu, za mu sanar da kwamitin tsaro domin samun amincewarsu. Ministan sadarwar Shlomo Karhi, a cewar mujallar Times of Israel, ya bayyana hakan. Tun farko dai Karhi ya ayyana Al Jazeera da kafar farfagandar 'yan ƙungiyar Hamas wanda ta kutsa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba tare da kashe sama da mutane 1,400. Karhi ya kuma zargi Al Jazeera da jefa sojojin Isra'ila cikin haɗarin yiwuwar fuskantar hare-hare daga Gaza. Cikin wata hira da ya yi da gidan rediyon sojin Isra'ila, ya ce wannan kafa ce da ke harzuka mutane. Wannan tashar tana ɗaukar hoton bidiyon dakaru a inda suke hallara a wajen Gaza. Wannan na janyo tsana ga mutanen Isra'ila.
Labaran duniya kenan aka saurara ga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da ake ci gaba da fuskantar rashin zaman lafiya a wasu sassan arewacin Najeriya, wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun afka garin Modibo da ke karamar hukumar Ardo Kola da ke jihar Taraba, inda suka kashe basaraken garin tare garkuwa da iyalansa da sauran wasu mutane. Wakilin Lado Salisu Garba na ɗauke da wannan rahoton.
Al'amarin matsalar rashin tsaron da ya a Najeriya sai ƙara ta'azzara yake yi, musamman a shiyar arewa maso gabashin ƙasar, inda wasu 'yan bindiga da ba san ko su wane ne ba suka kai hari a ƙauyen garin Modibo da ke karamar hukumar Ardo Kola a jihar Taraban, suka kashe mai anguwan garin Modibo da kuma garkuwa da matansa haɗe ma da 'ya'yansa, suka gonausa gaba kaɗan suka sake rantumar wasu matan, ciki har da mai ciki da kuma mai goyo. SP Usman Abdullahi Jada da ke zama kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban, wadda ya tabbatar da akuwar lamarin.
Da shiga garin ne suka kama harbi kan mai uwa da wabi a cikin garin, ko ta ina suka ruɗe kowa ruɗe, wadda ya kai ga harbin shi jaurun garin mai suna Jaurun Bafaji mai shekara 60, wadda wannan sanadiyan harbin ne ya rasa ransa. Suka yi garkuwa da matarsa da kuma ɗan shi guda. Sannan akwai wani mai suna Tukura Isa, shi ma mazaunin wannan gari ne, wadda suka masa rauni da bindiga, wadda a yanzu haka yana karɓan jinya asibiti. Su kuma wannan bayan Allah an miƙa gawakin ga yan wasu don a musu tura.
Jibrila Isa Jauro, wadda ke zama kani ga jauron garin Modibo, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda aka ɗaure aka yi niyyar tafiya da su da shi da matarsa, amma haƙar su bata cimma ruwa ba. Ya shaida mana yadda lamarin ya kasance yayin da nake tattaunawa da shi ta wayar talaho.
Ina zanne sai muka ji bindiga da aka yi harbi, sai aka zo aka kashe shi gaba ɗaya.
Ya kashe shi wa ɗaya?
Shi Jauro. Har aka daure ni ma nan gani na ya ce aka sake ni, sai aka tafi da su da shi da dukkansa, amma bayan an kashe babansa kenan.
Wato Ismaila, kana ɗaya daga cikin waɗanda aka kama aka ɗaure akan za a tafi da su, kuma kai Allah ya tafi da kai?
Ba shakka, kore ba shakka, da ni da mata na ma duka.
Matan naka ma an sake ta kore tana hannunsu?
Eh, mata na an sake ta, amma an ɗauki ƙanina da yadikonsa. Mutane 10 aka ɗauke yanzu haka suna hannunsu.
Yanzu yaya kuke gudanar da rayuwa a wannan gari naku?
Gaba da rayuwan ba yanda muke wallahi. Kowa da daddare ma watsewa ake ma kawai wallahi.
To ko yaya ma al'umma mazauna yankin garin Modibo ke ciki a daidai wannan lokaci? Tambayar kenan da newa gida da Jibrila.
Gaskiya lamarin da muka shiga ciki kan ya tsoratar da kowa da kowa yanzu. Yanzu din dare yayi dai gaba ɗaya mu mun rasa ina za mu kwana ma. Muna so dai gwamnati ta tallafa, ta zo ta ɗauka mana mataki. Tunda mutanen nan akwai waɗanda suka san wuraren da suka zauna a dajin. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abun, don Allah taimaka. In ba haka ba, ƙauyukan mu na gaba ɗaya an yi niyan za a watsar da su. To idan muka watsa, ina za mu koma? A wurin aka haife mu, a wurin ne rayuwar mu yake, dabbobin mu da gonakin mu gaba ɗaya a wurin yake. Mun rasa me za mu yi kuma yanzu.
A nasu ɓangaren 'yan sintiri ko kwance 'yan sa kai wadda kan fafutuka domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar rashin tsaro musamman a yankin jihar Taraban. Mun ko tattauna da sarkin bakan Ardo Kola ta wayar talaho mai suna Suleiman Jibrilla, wadda ya mana ƙarin haske akan yadda lamarin ya faru.
Sun zo ɗakin sa zai fita, sai suka harbe shi da bindiga, a nan suka kashe shi. Da suka kashe shi, sai suka ɗauki ƴaƴansa biyu da matarsa ɗaya, sai suka je suka bugi Makwabcin da sanda yadda suka kada shi kansa ya fashe.
Sarki, yanzu kamar duka duka mutane nawa suka ɗauka a wannan ɗaukar da
Kwata-kwata mutum 10 suka ɗauka suka tafi da su daji.
Wannan al'amarin dai ya faru ne a ƙauyen garin Modibbo da ke karamar hukumar Ardo Kola a jihar Taraban, inda 'yan bindiga suka kashe jauron garin Modibbo suka koyi garkuwa da iyalansa, ciki har da mace ma mai shayarwa. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Jalingo a Najeriya.
To a gaida Lado Salisu Garba, ana sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60. Sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 1, wato ƙarfe 1 da minti 16 na dare. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
In dai da rabon za a yi, kuma da talakan ake jin tausayi, ni ma na faɗi haka. Sai a samu mutane a ƙirai su je gidanka su ɗauka in a leda ne su baka ga tallafin gwamna. Su shiga nan su yi, amma in dai aka ce alkhairin ba hannun inda idace a ba su su bayar ya je ba, ya zama lallai a bayar.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Matsalar tsadar rayuwa a Najeriya na ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar ƙasar ke ƙoƙarin neman hanyar rage raɗaɗin janye tallafin farashin man fetur da ƙwararru suka ce shine mafi alheri ga ƙasar. A wani ɓangaren kuma, masu sharhi kan lamura na cewa gwamnatin ta yi riga malam masallaci. Kafin mai sallama, makon da ya gabata, jagoran zaman tattaunawar da bakin da muka gayyata domin haska fitila kan wannan matsala ya tambayi Malam Abdulra'uf Musa ko ya samu tallafin da gwamnatin jihar Kano take rabawa, sai ya bayyana cewa.
Ka rabu da wannan magana ta gwamnati, kai dai ka nemi tallafi a gurin Allah. Maganar gwamnati suna tallafawa nasu 'yan jama'iyyarsu. Duk wanda ka ji ya zo ya ce maka an bashi abin tallafi a gwamnatin Kano, to nasu ne. Dan jami'iyyar ANPP ne, ba dan PDP ba, ba dan APC ba, ba dan wata jam'iyya. A nasu ma rubutu ake yi, mutum kaza za ku ba.
To a ciki ma sai an zaɓa kenan.
Eh, su sun san wanda suke rubutowa. A wancan karan an ba mutum kaza, to wayannan karan banda su suwa na kaza za a yi.
Yanzu kai a unguwar da kake an bayar?
A ni na sani, ni dan jami'in su ne.
A misali kaga Wanda ya abin saboda wasu suna cewa
Ni ban gani ba wallahi. Amma ana Hausawa na gani wancan karan wanda aka ba ya raba.
Wato inda kake zama kenan, ba inda gidanka yake ba.
Har wani ya zo ya ce dan me yasa ba a bashi ba, an ce kai ka iba ciyaman din da ya raba, ka iba kai kai gidansa, ka ya ce ya kai gidansa, ya ce kai alhamdulillah Allah ya sa kuna zaune, wani kana zaune, wani ya zo karɓi nasa, wani ma ya zo karɓi nasa, amma gashi shi kuma ya zo ya korafin Kuma 'yan jam'iyya ne.
Kuma duk 'yan jam'iyya ne. To kai kenan ka ga wanda ya samu.
Ni na ga wanda ya samu a wancan kara, amma 'yan jam'iyya ne. Kuma saboda haka nake cewa 'yan jam'iyya suke ba, ka gana da hujja.
Hajiya, tallafin nan da shugaban ƙasa ya baiwa gwamnoni kuɗaɗe ce a sai kayan abinci, yawanci sun kaddamar da kwamitoci suna ta raba raban kayan abincin nan. Tallafin nan yana zuwa wa mata suna gani a ƙasa?
To, gaskiya ta bakinsa ban gani ba. Yawwa, kuma da ike nima ba ya jam'iyyar bace, gaskiya ni ban gani ba, kuma ban ga wanda aka ce an ba ba. Ban gani ba gaskiya. Dai na ji ana raba gwangwani uku uku, to da ba a hurumin nake ba, abin da idani.
Gwangwani To a taku unguwar kenan.
uku uku. Yawwa, eh.
Kenan kai tsaye za mu iya cewa kamar tasirin da wannan tallafin yake kankani ne kenan.
Gaskiya kankani ne, tunda bai je wa kowa ba. Bai je wa kowa ba. A su kansu din dan ba za su faɗa ba ne, ba su samu ba. Da junan nasu ma.
Wasu ma ba a ba su ba.
Idan da za a tambaye ki, ya kike ganin tallafin ya kamata a sarrafa shi ta yadda zai tasiri ga mata da rayuwar yara misali?
Alhamdulillah. In dai da rabon za a yi, kuma da talakan ake jin tausayi, ni ma na faɗa haka. Sai a samu mutane a ƙirai su je gidanka, salamu alaikum, su ɗauka in a leda ne su baka, ga tallafin gwamna. Su shiga nan su yi, amma in dai aka ce alkhairin ba hannun inda ida ce a ba su su bayar ya je ba, ya zama lallai a bayar ba.
Bayan wannan tallafi ko kafin sama akwai tsare-tsare da ake na tallafawa rayuwar mata musamman da suke cewa conditional cash transfer, da akan ware wasu mata ko dai masu sana'o'i ko kuma waɗanda suke da 'ya'ya wanda suke talla, ake so yaran nan su je makaranta su rage yin talla ɗin nan. Yaya kin taɓa cin karo da irin matan da suka ci gajiyar irin waɗannan, kuma ya zuwa yanzu ya rayuwar su ta canja?
Daga yaushe zuwa yaushe? Da dai gwamnatin baya ce to ina da abun faɗa, amma wannan tun da kaga ba su soma ba, ba ni da ta cewa.
Na bayan kin ga waɗanda aka ba ire-iren wannan tsare-tsare?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Shi ya fasalin sai ke?
Kaga akwai gwamnatin baya za ta iya ana ba da jari naira 20,000 20,000, ana ba da, an yi na man kuli, an yi dai na wani maman miya, duk gashi nan an yi, mutane akwai da sun amfana da yawa. To ban san wannan gwamnatin ba ita ma za ta shigo da wannan tsarin ko ba za ta shigo da shi yanzu ba, ban san wannan ba.
Malam Abdul, kafin na je daga dakta, wai irin waɗannan tallafe-tallafen nan bayan shi wannan na zancen abincin nan da kake cewa baka samu labarin sa ba ma sai dai ka ga yadda ake ta jayayya. Akwai na ba da lamani haka ko kuma wasu tagomashin kuɗi ne don abin ƙasa rayuwar ɗan ƙasa, an yi shi a baya. Ka taɓa cin karo da irin wannan misali kai kanka, ko kuma kaga wannan ya ci gajiyar tsare-tsare irin waɗannan, kuma ya zuwa yanzu ya kaga ya canza rayuwarsa?
To, alhamdulillah, dan ni ba zan ce ban samu ba, na taɓa samu.
Yawwa.
Amma ba lokacin na noma, amma ba lokacin da ya dace kai amfani da shi ba.
Kamar ya?
Yawwa. Kamar yanzu ne za a ce za a baka kayan cikin tallafin neman kayan noma. Sai aka baka tallafin noman gero ko kuma neman masara ko na dawa ko na shinkafa. Yanzu za a baka kayan noman, mai wace shinkafa za ka noma yanzu ko masara?
Wato damuna ta fara tattara.
Ya ta fara tattarawa, ta wuce ma kai. Kuma duk wanda za su baka din, za su baka wanda ba zai kashe maka kishirwar da in sai za ka sai, dole ka sayar. Amma ka yi sa'a ka samu abincin sati in sayarwa za ka yi a yanzu. Domin maganin ka da mai ispiya ne. Ɗan taki ne bahu biyu ko ɗaya, ƙananan bahuna.
Ƙanana ma ba manyan ba.
Wa zai baka babban bahu? Shi ma ai ba babba ba ne wanda ya baka. Shi ma ƙaramin mutum ne. To saboda haka kuma kafin wannan lokacin, wannan matsalar da muka da ita ta daɗe. Yanzu kamar yayin yallaɓai da yake magana noman alkama, noman alkama, akwai wani mutum ya taɓa yin gwamna a nan. Shi ya lalata mana noman alkama jihar Kano da ake da yallaɓai yake cewa za a iya ci da jihar Kano.
Dakta, kamar bayanan da Hajiya Hadiza ta yi mana da wannan Malam Abdul ya yi, ya nuna kamar wannan abin da kuka kira da harshen nasara palliative kamar baya tasiri, an ce ma ba kowa ke samu ba.
Na. Mm. Palliatives. Mm. Mm.
Dama shi tsarin palliative haka, tunda an ce so ake a kyautata wa iyalai, an yarda cewa suna cikin wani yanayi na matsin rayuwa, bari a kawo wani agaji, abin da kuke cewa short term.
Mm. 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 Abu na farko da ya kamata mu tuna, baba, ita kura in aka bata ajiyar nama me take yi? Cinyewa take ko cinye duce ita ko?
Cinya take cinye du ta saba kin ya ce mu ba handima muka rasa ba, muka hana ba baba kere.
To ni gadu gadu Eh, so ko ga waɗanda suke bibiyan mu tun kan a ba da kuɗin nan mun faɗa. Na ce waɗannan gwamnonin ba su aka ba kuɗin bail out ba.
Su ne.
Su ne. Wai ba su aka ba kuɗin Paris Club ba. Ba su ake ba kuɗin zaizaye ƙasa ba. Ba su ne duk watan duniya ake ɗaukan kaso 50 na VAT da ake tara a Najeriya, kuɗin harajin kayayyaki, ake danƙa musu. Su ne duk watan duniya ake ɗaukan kaso 26.7 na adadin abin da Najeriya ta samu Ake ba su, shin rayuwar al'umma ta su ta canza? Shi yasa tun farkon abin mun faɗi cewa shugaban ƙasar Najeriya, da ka san za ka janye tallafi kuma ka miƙa tallafin a hannun kuraye, to gaskiya da baka yi al'ummar Najeriya wannan ba.
Dan kuma za mu dasa aya kan wannan mukala sai mako na gaba mu sake shigowa da wani sabon shirin. Muna godiya ta musamman ga bakin namu Dr. Abdulsalam Kani na Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke Kano da kuma magidanci Malam Abdulra'uf Musa Salisu. Sai uwar gida Hajiya Hadiza Suleiman da madugun zaman Mahmud Ibrahim Kwari da kuma Dadi Balewa da ya daidaita sautin shirin. A madadinsu duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa. Kada ku manta, za ku iya sake sauraron wannan shirin da dukkan batutuwa da muke gabatarwa a shirin domin iyali a shafinmu na intanet voahausa.com idan kuka matsa shirye-shiryenmu da alheri.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya. Komi
To madalla, wannan haka yake. Da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a taƙaice.
Nakasa. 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 Ba kasawa ba.
Saurari shirin da ke mai da hankali akan batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Shirin Na Ƙasa wata mahaɗa ce ta baje kolin mutanen da ke da tawaya. Lokaci ne na ganar da duniya irin gudunmuwar da wannan rukuni ke bayarwa a ayyukan ci gaban al'umma. Sai a kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka da misalin ƙarfe 8 na kowace ranar Alhamis domin sauraron waɗannan zaratan mutane a shirinmu na hantsi.
Jiya Laraba ƙasashen Turkiyya da Iran sun kira taron yankin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da zumar daƙile yaduwar yaƙin Isra'ila da Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai garzaya Gabas ta Tsakiya a cikin makon nan, yayin da Isra'ila take zafafa hare-haren gayya kan ƙungiyar Hamas a Gaza. Rasha ta kai hare-hare kan matsugunai 118 a jiya Laraba, fiye da duk wani tsawon sa'o'i 24 da aka yi a baya a cikin shekarar da ta gabata, a cewar Ukraine. An kashe mutane akalla 40 a jihar Yoben, Najeriya daga ranar Litinin zuwa Talata, bayan wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka buɗe wa al'ummar ƙauye wuta, sannan suka tada nakiya a harin wanda shine babba na farko a tsawon wato a tsawon watanni 8 a wannan jiha ta arewa maso gabashin ƙasar, a cewar 'yan sanda jiya Laraba. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Yobe Abdulkarim Dungus ya ce da misalin ƙarfe 8:30 na dare aka kai wannan harin a ranar Litinin a ƙauyen Guro Kayayi a ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe. Ministan sadarwar Isra'ila ya ce ana jiran sahalewar ministan tsaron ƙasar kan batun rufe ofishin Aljazira a ƙasar. Wannan batun yana gaban ministan tsaro. Bayan sahalewarsa, wanda muke dako ya zuwa yanzu, za mu sanar da kwamitin tsaro domin samun amincewarsu. Ministan sadarwar Shlomo Karhi, a cewar mujallar Times of Israel, ya bayyana hakan. Tun farko dai Karhi ya ayyana Aljazira da kafar farfagandar 'yan ƙungiyar Hamas wadda ta kutsa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba tare da kashe sama da mutane 1,400. Karhi ya kuma zargi Aljazira da jefa sojojin Isra'ila cikin haɗarin yiwuwar fuskantar hare-hare daga Gaza.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirinmu na yanzu. Sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu sake dawa da wani sabon shiri wanda ya zo muku da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba. Domin sake jin wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata, sai a ziyarci shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu kan amadadin Aisha Mu'azu da ta na gabatar da shirin da kuma Dadi Balawi wanda ya bada umarni tare da haɗa shirin, har ma da injiniyan Mayo Charleston. Sai kuma ni Sarfilu Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga Washington DC ke cewa sai mun sake haɗuwan anjima kaɗan da hantsi da misalin ƙarfe 8 na wannan safiya. Salamu alaikum.